Rundunar jami'an tsaro ta sama ta ƙasar Jamhuriyar Nijar ATAA ta yaye ɗaruruwan sojoji a ranar yau domin ci gaba da inganta harkokin tsaro da kuma samar da tawaga ta musamman mai ƙarfi wanda zai taimaka wajen inganta tsaro a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Wannan shine ɗaya daga cikin labaran da za mu tattauna a kai a cikin bidiyon mu na yau da kuma sauran wasu labarai masu mahimmanci da alaƙa da ƙasar mu Jamhuriyar Nijar a bidiyon mu na yau, wanda suna da mahimmanci domin 'yan Nijar mu fahimci wasu muhimman abubuwa na cikin ƙasar mu, musamman ma a ranar yau Talata. Gwamnan jihar Niamey General Abda Haruna ya fitar da wata sabuwar doka wadda za ta shafi duk wasu al'umma wanda suke zaune a region na Niamey. A cikin dokar an bayyana haramta amfani da abubuwan fashewa, musamman ma na wata abubuwan da ake amfani da su wajen murnar biki ko kuma wasu abubuwa makamantan wannan. Inda aka bayyana aniya na haramta duk amfani da wasu abubuwa wanda za su fashe domin ƙara. Wannan yana nuni da cewa gwamnan ya fusata sosai yadda aka yi wasu abubuwa 'yan kwanakin da suka gabata, musamman ma a wajen bukukuwa da kuma wajen wasu abubuwan murna, yadda ake amfani da wannan wajen rikita al'umma da kuma sanya wasi-wasi a cikin garuruwa da kuma birane. Ya bayyana cewa duk wani wanda ya ƙoƙarin karya wannan dokar to ba shakka zai fuskanci hukunci mai tsauri. An ƙaddamar da wannan doka inda kuma aka buƙaci magajin gari da wasu muƙarrabai na gwamnati a jihar ta Niamey akan su ƙaddamar da wannan dokar nan take, wanda ba a bayyana lokacin da za ta fara aiki ba, sai dai a nashi ɓangaren ya fitar da duk abubuwan da ake buƙata. Abin da ya rage kawai shine gwamna wato ya yi umarni na magajin gari da ya ba da tashi gudunmawa wajen ƙaddamar da wannan doka cikin ƙanƙanin lokaci. An bayyana cewa an ɗauki wannan mataki ne da ƙuduri ganin an zaunar da al'umma lafiya da kuma cire ma mutane wasi-wasi a cikin garuruwa. Musamman ma yadda wasu ma'abota shirya bukukuwa suke amfani da abubuwan fashewa wajen nishaɗi, inda suka bayyana hakan a matsayin abubuwa wanda ba su dace ba, kuma yana daga cikin abubuwan da yake cin rai ga al'umma wanda ba su ji ba su gani ba a cikin jihar. Ƙungiyar Gina Ƙasa ta ƙasar Jamhuriyar Nijar ta fara gudanar da wani zama na musamman a birnin ƙasar wato Niamey a ranar yau Talata. Zama ne wanda ake shirya shi domin nuna buƙatu da kuma sababbin hanyoyi wanda za a yi domin jin wanda za a samar domin jin daɗin al'umma. Wannan dai ƙungiya, kamar yadda muka sani, ƙungiya ce wadda take da wakilai a cikin faɗin ƙasar gabaki ɗaya, wakilai na talakawa domin su kawo kuka ga shugabanni. Wannan kuma zaman wannan nasu zai ba da ƙarfi ne akan sababbin abubuwa na jin daɗi da inganta rayuwar bayan Allah ko kuma mace talakawa, da samar da wasu abubuwa masu muhimmanci wanda za su taimaka a tafiyar da rayuwa cikin sauƙi ba tare da takurawa ba. Haka zalika za a ci gaba da lalabo sababbin hanyoyi wanda za su taimaka ma al'ummar ƙasar ta Jamhuriyar Nijar su ci gaba da tafiyar da rayuwarsu ba tare da tasgaro ba. Kamar yadda muka sani dai, lokaci bayan lokaci ana zama irin wannan domin lalubo hanyoyi da kuma samar da sababbin hanyoyi ko kuma inganta wasu muhimman abubuwa da al'umma za su iya amfani da shi. To a wannan ɓangaren kuma an nuna cewa wannan zama zai ba da ƙarfi ne wajen abin da ya shafi rayuwa ta talakawa kai tsaye. Wato ba mamaki za mu ji an fitar da wasu sababbin abubuwa wanda za su taimaka wajen sauƙaƙa ma talakawa rayuwa cikin jin daɗi ko da ko ba su cikin halin wadata. Wannan ƙungiya tana da amfani ƙwarai da gaske, kuma za mu iya cewa lasabika ce ko baki ne wanda yake kai kukan talakawa ga kunnen shugabanni kai tsaye ba tare da wani tasgaro ba. A nashi ɓangare kuma Premier Minister Ali Lamine Mohamed Zeine ya yi ma hukumomi na ƙasar Jamhuriyar Nijar bayani kaɗan daga cikin abubuwan da aka cimma a Bamako. Idan ba mance ba, 'yan kwanaki kaɗan da suka wuce ko kuma mace ranar Alhamis inda ta gabata, Firaministan ya ziyarci Bamako domin rantaba hannu akan sabon banki na ƙasashen na AES. A wannan zama da aka yi da ministoci da kuma wasu gwamnoni na jiha ko kuma manyan makarrabai na gwamnatin CNSP da aka yi a ranar jiya Litinin, shugaban gwamnatin na ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ya bayyana kaɗan daga cikin muhimman abubuwan da aka cimma a zaman da aka gudanar da ministoci na kuɗi a ƙasar ta, wato a ƙasar ta Bamako ko kuma Mali. Zama na musamman wanda aka ɗauki awa 24 ana fafatawa a ranar Alhamis zuwa wayewar garin Juma'a ya bayyana irin abubuwan da aka cimma, kamar yadda ya bayyana sun gani yadda aka cimma matsaya ko kuma aka sanya hannu akan sabon banki na ƙasashen AES, da kuma bayyanawa a mataki na ƙarshe ko kuma mataki na kusa da na ƙarshe wanda yake nuni da cewa abu ya kammala. Ministoci da mahalarta taron ko kuma magatakarda na gwamnati da wakilan al'umma sun bayyana farin cikin su da jin wannan labari, inda suka jinjina ma Prime Minister ko kuma shugaban gwamnatin bisa cimma wannan matsaya da ya da abokan aikin shi na Burkina Faso da kuma Mali, inda suka bayyana jin daɗin su suke fatan ganin cewa wannan abu ya taimaki ƙasashen ta bangarori daban-daban. Shugaban gwamnatin na ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ya ce wannan abu ne wanda yake da tasiri kuma zai taimaka ƙwarai da gaske wajen ganin cewa ƙasashen sun samu hanyoyin dogaro da kai.
Domin za su ringa amfani da kuɗaɗe da kuma bayyana ma duniya irin matakin da suka kai ko kuma matakin da ƙasashen namu suka kai wajen dogaro da kai ba tare da sanya hannu ko kuma lissahi a kan taimako daga wasu ƙasashe ba.
Lancer un défi. J'invite l'assistance ici présente à jeter un coup d'œil, chacun sur ce qu'il porte comme habit et comme chaussures, en se demandant si ces produits ont été fabriqués dans les pays de notre confédération ou importés de l'extérieur.
Babu wasu ƙasashe wanda za su kai wani mataki na musamman matakar aka ce suna dogaro da wasu ƙasashe, ko da kuwa wata irin alaƙa yake akwai tsakaninsu da ƙasashen.
Je pense que la réponse est claire et évidente.
Firaministan ya bayyana cewa a ƙarƙashin jagoranci ko kuma a bisa umarni na shugabanni ne aka gudanar da wannan abu.
Nous sommes des pays importateurs nets. L'heure donc est arrivée pour nos opérateurs économiques du secteur privé
Kuma ya bayyana cewa shugabanni na ƙasashen AES su ne suka ba da ƙarfin gwiwa, sun taka muhimmiyar rawa wajen ganin an cimma hakan.
de comprendre qu'être de simples points de vente de production venus de lointaines contrées ne favorisent guère un développement et un progrès de leur pays.
Shugabanni na ƙasashen kuma su ne suka sanya wato suka sanya ministocin kuɗaɗen na ƙasashen AES kin suka dukufa ba dare ba rana har ta kai ga an cimma matsaya akan wannan mataki.
Machallah, je vous vois ici venus nombreux.
Firaministan ya bayyana adadin kuɗi wato biliyan 500 kamar yadda muka ji a bidiyon wanda suka gabata, wato a matsayin hannun jari.
Je sais que vous êtes capables de relever ce défi. Il est grave de constater que malgré toutes les richesses dont nous disposons, nous continuons à importer des aiguilles, des allumettes, des chaussures et autres ustensiles de cuisine.
Kuma wannan kuɗaɗe sun fito ne kai tsaye daga aljihohin gwamnatoci na ƙasashen ba tare da neman taimako ko tallafi daga ƙasashen ƙetare ba.
Je ne parle même pas ici de nos biens de consommation courante.
Kuma ya bayyana cewa ƙofa a buɗe take ga duk wasu masu ƙoƙarin zuba hannun jari a cikin ƙasashen domin a dama da su a wannan mataki da ake na ganin an wato a wannan gudu da ake na neman tsira.
Mesdames et messieurs, aujourd'hui, nous avons plus que besoin de promoteurs économiques patriotes.
Ya kuma tabbatar da cewa wannan ƙudiri ƙudiri ne wanda an toshe duk wasu hanyoyi wanda za su iya kawo tasgaro ko ƙalubale har ma da koma baya.
En effet, sans verser dans le repli sur soi ou entraver la circulation des biens venus d'ailleurs, nos opérateurs du secteur privé doivent pouvoir s'investir dans tous les domaines et mettre à la disposition des populations de notre confédération des produits de qualité et même exporter hors de notre confédération.
An ɗauki muhimman matakai da kuma shirye-shirye da tsare-tsare wanda za su taimaka. Amma Firaministan bai yi magana akan sababbin kuɗaɗe ko wasu abubuwa wanda suke da alaƙa da wannan ba, saɓanin yadda mutane suke tunani ko kuma suke zargi.
Je sais que vous en êtes capables, messieurs les opérateurs économiques.
Ba wai fara aiki da sababbin kuɗaɗe ko kuma mu ce kuɗaɗe mallakin ƙasashen AES shine kaɗai yake nuni da cewa ƙasashen sun fita daga cikin matsanancin halin da suka fuskanta ba.
Dans la construction de nos infrastructures stratégiques répondant au domaine de l'agriculture, de l'énergie, du transport, de l'exploitation minière et pétrolière, de l'agro-industrie et de l'industrie du tourisme, le secteur privé a un rôle très important à jouer.
A'a, ƙaddamar da bankin a hukumance ma wata babban manuniya ce da shaidawa da take nuni da cewa ƙasashen a halin yanzu ba su ƙarƙashin inuwar kowa face ta lillahi alhamd. Mun tabbatar da cewa wannan mataki da wannan ƙudiri abu ne wanda zai ba mutane mamaki, ko kuma tuntuni ma ya ba mutane mamaki domin ba su yi zaton ganin hakan ba.
Pour marquer notre volonté, le président de la République du Niger, chef de l'État, le général d'armée Abdourahamane Tiani, a signé une ordonnance dont vous connaissez le contenu, le contenu local.
Wasu da dama daga cikin ƙasashe ko shugabannin ƙasashe sun yi tunanin lokacin da za a ƙaddamar da shi wannan bankin za a zamna ne jiran wasu ƙasashe akan sai sun zo sun kawo gudunmawarsu ko kuma sun zuba hannun jari kafin a ƙaddamar.
Cela afin de permettre aux Nigériens de tirer le maximum d'avantages de toute exploitation de nos ressources.
Sai dai kuma abin ya ba mutane mamaki, musamman ma yadda aka zamna aka yi wannan abu ba zato ba tsammani, kuma aka bayyana tarin kuɗaɗe ko kuma kuɗaɗe masu matuƙar tsoka a matsayin hannun jari.
Toutes les dispositions sont prises pour faciliter, créer les conditions d'attrait à l'investissement privé.
A takaicen takaitawa kenan dai kaɗan daga cikin abin da Firaminista ya bayyana ma ministoci da kuma wasu maƙarraban gwamnatin CNSP a ranar jiya Litinin.
Les dispositions fiscales, effectivement, sont prises.
Sai kuma batunmu na yaye sababbin ɗalibai na sojojin sama kamar yadda aka bayyana a ranar yau Talata. Ma'aikatar tsaro ta ƙasar Jamhuriyar Nijar ta bayyana aniyarta a hukumance kan yaye ɗaruruwan jami'ai ko kuma ɗalibai masu ilimi na musamman ko kuma fasaha, musamman ma akan abubuwan da ya shafi tsaro ta ɓangaren sararin samaniya ko kuma mu ce sojojin sama. Kowa dai ya sani ƙasashen duniya suna amfani da wannan wajen nuna ƙarfinsu ko kuma ci gaba da zamanin cewa da kuma wayewa. Wanda hakan ya sanya ƙasar da Jamhuriyar Nijar ita ma ta dukufa wajen samar da nata jami'an wanda za su kula da wannan fanni. A ranar yau Talata aka bayyana yaye sababbin ɗaliban wanda suka ɗauki tsawon lokaci suna ɗaukar horo da kuma ɗaukar ilimi wajen masu horarwa. Wanda wannan shine karo na farko aka fitar da makamantan wannan jami'an a cikin ƙasar mu Jamhuriyar Nijar. Lokaci bayan lokaci muna ganin yadda ake haɓaka tawaga ta jami'an tsaron ƙasa. Su ma jami'an tsaron sama kuma an dawo fannin su ko kuma za a ci gaba da yin makamancin abubuwan da ake yi ga jami'an tsaron sama. Idan muka diba muhimmancin da yake akwai wajen samar da wannan tawaga ko kuma wajen fara yaye wannan ɗalibai na ƙasar Jamhuriyar Nijar a cikin gida, abubuwa ne wanda ba za su lissafu ba. Domin a yau kinnan kamar yadda muka bayyana muku, shugaba na jami'an tsaro ko kuma Minister de Defense General Salifou Mody ya halarci babban sansanin inda aka yi bikin yaye wannan sababbin ɗaliban, inda kuma aka yi alkawari ko kuma aka rantsar da su gaban tuta kan cewa za su yi aiki babu kama hannun yaro, za su ba da duk gudunmawar da ake buƙata wajen ganin an fitar da ƙasarmu daga cikin duk wani yanayi, da kuma taimakawa wajen ganin an kai ƙasarmu babban mataki akan abubuwan da suka shafi harkokin security kamar da ƙasashen duniya suke damawa. Ita ma ƙasarmu za a dama da ita a wannan fanni. Sojojin tsaron sama sun sha bamban da sojojin tsaron ƙasa domin wannan aiki ne wanda yake buƙatar dogon lissafi da ilimi. Ba shakka kowane aiki na da nashi muhimmanci, amma tawagar jami'an tsaron sama ita ma tana daga cikin tawagar da take taka rawar a zo a gani. Kamar yadda ɗaya daga cikin shugabannin da suka jagoranci yayi wannan suka jagoranci horar da wannan sababbin ɗaliban da aka yaye a yau ya bayyana irin farin cikin shi da kuma jinjina ma duk wasu wanda suke da hannu da tsaki wajen ganin an samar da wannan tawaga cikin ƙanƙanin lokaci da kuma ba su abin da ya kamata. Ya bayyana godiyar shi Colonel Abdulaziz ya bayyana irin farin cikin shi bisa wannan nasara ta musamman da ma'aikatar tsaro ta sama, wato ATAA, ta samu a wannan mataki da ake ciki na ganin kowace ƙasa ta gwada ƙarfinta a ɓangaren sojoji. Haka zalika, kowa ya sani sojoji na tsaro na sama suna da gudunmawar da suke ba da wajen tabbatar da tsaro da zaman lafiya da kuma kaiwa babban mataki ga kowace ƙasa. Ya ce na fatan wannan tawaga za ta samar da wato kaso ko kuma za ta samar da zaman lafiya ko kuma za ta ba da duk gudunmawa ta musamman wadda ake buƙata wajen ganin ƙasar mu ta kai mataki na gaba. Ya kuma nuni da cewa abin alfahari ne ya yi wannan sababbin ɗalibai daga cikin ƙasar mu Jamhuriyar Nijar, kuma yana fata za a ci gaba da samar da wannan ɗalibai kamar yadda aka samar a karo na farko a mataki na gaba ba tare da fuskantar kowace irin tawaya ba. Ci gaba da inganta wannan ma'aikatar da kuma kai da babban mataki shine buri da fatan shi da ma shugaba. Saura kuma batunmu na ƙarshe, a ranar gobe Laraba 17 ga wannan watan na Disambar da muke ciki. Kamar yadda aka bayyana, Firaminista Ali Lamin Muhammad Zain zai kasance wajen buɗe babban katafaren aikin da aka ɗauki tsawon lokaci, wato gada ko kuma hanyar nan ta Sorai ko kuma mu ce hanyar Doso. Wannan babban aiki ne wanda aka ɗauki tsawon lokaci ana yin shi a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar domin samar da hanya ta musamman mai inganci kuma irin ta zamani. Hanya wadda aka kwashe lokaci aka zuba kuɗaɗe masu tarin yawa domin ƙaddamar da ita da gina ta, biyo bayan yadda shugabannin siyasa suka ɓata ta ko kuma suka yi ta ba tare da inganci ba. Gobe idan Allah ya kai mu, Firaministan zai jagoranci buɗe ta a ƙarƙashin minista ko kuma Colonel Salifu Muhammad Salifu, minista na gine-gine da suhuri a ƙasar mu Jamhuriyar Nijar, kamar yadda aka bayyana. Hakan zai kasance da misalin ƙarfe 9 na sanyin safiya. Kuma shugaban gwamnatin Premier Minister zai samu rakiyar wasu daga cikin manya-manyan jami'ai domin ƙaddamar da wannan aikin. Wannan aiki wato wannan aiki na musamman wanda zai taimaka da kuma bayyana ma duniya yadda ƙasar ta Jamhuriyar Nijar take ci gaba da sabunta hanyoyi da kuma gina su ta hanyoyin da suka dace, ba tare da nuna ma duniya kan cewa wani abu ba ko kuma neman tallafi daga wasu ƙasashe ba. Aiki na musamman cikin ƙanƙanin lokaci da kuma zamanantar da shi kamar yadda muke gani. Ba shakka gwamnatin CNSP tana taka rawar a zo a gani wajen samar da hanyoyi masu inganci domin sauƙaƙa ma direbobi da ma al'umma wajen shige da fice. Kamar yadda aka bayyana dai, shugaban gwamnati zai wakilci shugaba General Darme Abdulrahman Tchiani wajen ƙaddamar da wannan aiki. Haka zalika tare da sanya hannu na wasu ministoci na gwamnatin. Sai ku jira mu ko kuma domin mu ga yadda abin ya kasance.